Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Talata, 9 ga watan Mayu, hijira ta 1995, yau ne ake shagalin bikin wato babbar sallah, wato Idul Kabir, a dukkanin faɗin tarayyar ƙasar nan, wato Najeriya. A wannan fili da kuke gani, wato filin masallacin Idin Yar Akwa ne, inda jama'a suka cika makil domin ana zaune domin a fara sallar wato wannan idi. Kuma wanda zai jagoranci wannan sallah shine wato Liman Ustaz Rabiu, wato limamin masallacin Juma'a na Yar Akwa. A jama'a, yanzu nan ana zaune ana jiran isowarsa, domin daga zarar ya zo babu wani jira sai a fara sallah. Kafin isowar liman, wato Ustaz Malam Rabiu, limamin masallacin Juma'a na Yar Akwa, domin ya jagoranci wannan sallar idi, malamai sun yi wa'azi a wannan fili. Saboda haka bari mu saurari abin da suke cewa.
Sai aka faɗi kuma irin wato dabbobin da ya kamata a nisace su yayin da mutum zai yi wato shi wannan abu layya. Mutum zai nisanci dabba da take makauniya, ko wacce take mai ido ɗaya, ko wacce take marar lafiya, wanda wani abu ita so mata a jiki na kirci ko na wani abubuwa ne makamancin su yi fito a jikinta, ita ma ba za a yi layya da ita ba. Haka nan wacce take wanda aka yanke kunnenta 1/3 daga ciki, in dai an yanke shi, ita ma ba za a yi layya da ita ba. Sannan wacce aka karya ƙahonta, wanda ƙahonta karye ko mai karyayyen ƙaho, in dai yana jini, to ba za a yi layya da ita ba ita ma.
To alhamdulillah. A halin yanzu na iya hangen wato limamin wannan masallaci na masallacin Juma'a Yar Akwa ya iso wannan filin idi domin ya jagoranci sallar idi da za a yi na wannan shekara, wato hijira ta 1995. A ƙalla ƙasara mutum sama da 5,000 sun halarci wannan masallaci domin yin sallar idi. To kamar yadda na gaya muku a baya, da zarar liman ya iso, babu wata wata sai a fara sallah. A halin yanzu ga jama'a nan da isowar liman sun mimmiƙe domin fara wannan sallah.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرء فجعله غثاء نهوي. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. الله
الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To a halin yanzu an yi da wannan sallah, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa, Allah ya sa mu ga ta shekara 1000 nan gaba, amin. To yanzu abu na gaba, liman zai miƙe tsaye domin a kayan da nasa ragon a ya yanka don bawa jama'a umarnin kowa ya koma gida a yayi tasa layyar kamar yadda aka shara'anta. A halin yanzu ga ragon liman nan ana ƙoƙarin ɗaure shi domin liman ya yanka. Saboda haka ku biyo mu.
Daure ka gani, kada ya tashi ka kamo wancan ƙafa ta fito. Maza da an yi rufe da
Kai.
Kai kuma matsa mana.
Matsa.
Matsa.
Kama kai.
To shi kenan, to danne shi haka a nan dindin yadda kai ɗin. To ba ku danne shi.
A yayi. A dan yi haka. A yayi yawa.
Yau.
Yawa.
A'a, kai za ka danne can ƙafafuwan, ka raba ƙafar yadda Gambo ya sa, sai ka danne ƙahon, sai Gambo dawo nan ka danne shi, ka riƙe ƙahon ka.
Kuma tsama.
Ni wani.
Kai kuma mana.
Wancan ne za ka kai nan za ka danne
Kai. Na ruwa.
Ba ruwa?
Ba ruwan ba.
Samu ruwa ko nan wajen ɗan amarya maza.
Kai.
Ko nan wajen ɗan ko
Kai. Ina za ki wannan?
Ba ruwa? To kuma je mu je to.
Ga can su yara sun tafi su kawo ruwa.
Ko buta buta.
Ko buta maza buta.
Buta buta maza.
To bayan da liman ya yanka domin umarni, sai kuma a mu saurari huɗuba kamar yadda aka shara'anta bayan dukkanin sallar Idi da sallar Juma'a, a kowace tana kunshe da huɗuba daidai nata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وهو حسبنا ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. ما نقرت من النخائر وأصمت لله شائر، وسار إلى الجمرات السائر، وطاف بالبيت العتيق الزائر. الله أكبر. إذا ساروا قبل طلوع الشمس إلى منى ورموا جمرات العقبة وقد بلغوا المنى، وتقربوا إلى الله بالهدايا، ونهروا وخلقوا رؤوسهم وقصروا، وحمدوا الله على تمام هديهم وشكروا. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. الله أكبر. إذا أفاضوا إلى مكة لطواف الزيارة مكبرين، وللسعي بين الصفا والمروة مهرولين، وللحجر الأسود مستلمين ومقصرين، ومن ماء زمزم شاربين ومطهرين. الله أكبر. فتقربوا إلى الله بالذبائح، فإنها سنة نبيكم وليست بواجبة عليكم، ويستحب استحسانها وطلب استثمانها، ولتكن من خالص أموالكم وأطيابها وأحل مكاسبكم وأعذابها، والإقصاد أفضل أنواعها وأقل ما يجزئ فيها من الأسنان. الجزع من الضأن والثني من البقر ما دخل في سنة الرابعة، والثني من الإبل ابن 6 سنين. وفحول الضأن في الضحايا أفضل من هسيانها، وهسيانها أفضل من إناثها، وإناثها أفضل من ذكور المعز، وذكور المعز أفضل من هسيانها، وهسيانها أفضل من إناثها، وإناثها أفضل من الإبل والبقر. وأما في الهدايا فالأفضل الإبل، ثم البقر، ثم الضأن، ثم المعز. ولا يجزئ العوراء البين عوارها، ولا المريضة بين مرضها، ولا العرجاء بين عراجها، ولا العجفاء التي لا مخل لها ولا تجزئ ما قطع أذنها، ولو كان القرن ثلاثة يسيرا. ولا يضر انكسار القرن إلا أن يكون ممرضا يدمي كثيرا، ولا يضر شرام الأذن، ولا تنصر ولا تناصروا بعض الأسنان. وتجزئ المخلوقات بلا ألياء، بخلاف المخلوقات بلا أذن. ولا تجزئ الترهية بالليل كما بينه علماؤنا أوضح بيان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. والأفضل أن يستقبل بأضحيته عند ذبحها على الكعبة بخشية ورهبة، فتنحر الإبل قائمة في المنحر، والبقر والغنم مرجعة على جنبها الأيسر. اللهم إنا نسألك رحمة تكفينا وكرامة منك إذا توفيتنا توفينا. بارك الله لي ولكم.
في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. نجانا الله وإياكم من العذاب الأليم، وأدخلنا وإياكم في دار النعيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولمن أسلم من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي جعل العيد موسما لمن أعطاه وما صام لمن فرض وأعطاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنال من بركاتها فوق ما تتعلق به الأدماء. وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد من أمر بتقوى الله وأعطاه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وآل وبارك لهم بالاتباع. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته، وأحذركم من عصيانه ومخالفته، وآمركم بأمر بدأ الله فيه بنفسه والثناء بالملائكة قدسي، وأيدا بالمؤمنين من جن العالم وإنسي. وقال تعالى: ولم يزل قائلا أليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما وتنبيها لكم وتعليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وأرضاه عن المؤيد بالتحقيق المستخرج من أظهر أصل أريح في الرأي الوثيق والإخلاص والتصديق، أمير المؤمنين أبي بكر الصديق. اللهم وأرضاه عن الفاروق الأحمر المنير الأخضر مبيد كسرى وقيصر، من أظهر به الدين ودون الدواوين، من أجله سمنا الله المسلمين. الإمام اللواب الناطق بالصواب الشاهد في المحراب، أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب. اللهم وأرضاه عن مرشد الإيمان ومرتل القرآن دافع السيئات بالإحسان، من استحيات منه الملائكة الرحمن، المقتول ظلما وعدوان، المستشهد وهو ظمآن، ذي النورين عثمان بن عفان. اللهم وأرضى عن زوج البتول ابن عم رسولي سيف الله في أرضه المخلوق، قاتل الكفار المنادى بالحيدر الغمام الساخر ليث بني غالب، أمير المؤمنين أبي الحسنين علي بن أبي طالب. اللهم وأرضى عن ستة الباقين من العشرة الفضلاء الأتقياء الكرام البرراء، طلحة الخير والسعد والسعيد والزبير الفياض وعبد الرحمن بن الجراح. اللهم وأرضى عن الشابين الأغرين، سيد الشباب أهل الجنة السبطين الأكرمين أبي عبد الله الحسن وأبي علي الحسين. اللهم وأرضى عن العامين الشريفين اللذين أرجم بإسلامهما الهناس اللنسلين الأقرلين حمزة والعباس. اللهم وأرضى عن أم السبطين فاطمة الزهراء وعائشة الغراء وخديجة الكبرى وسائر أمهات المؤمنين، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن تابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انصر أمراء المؤمنين وجيوش المسلمين وعساكر الموحدين وقض دين المدينين وفرج عن المرضى والمقرضين وفك أسر المساورين وارهق أسعار أقوات المسلمين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبارك من المسلمين بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الإمام والأمة والرأي والرعية وألف بين قلوبهم في الخيرات وادفع شر بعضهم عن بعض. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا بالا إلا دفعته، ولا يتما إلا رضيته، ولا ولدا إلا صلحته، ولا عبدا إلا سخرته، ولا شرا إلا صرفته، ولا غائبا إلا رددته، ولا سلطانا إلا أصلحته، ولا شيطانا إلا أهضيته برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم أرخص أسعارنا ووسع أرزاقنا وأهمل نار الفتنة عنا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا واجعلهما الوارث عنا وأبصارنا مما ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همتنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا بمنك وكرمك يا رب العالمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. To jama'a, wannan sai maganar ainihin lahiya, wato wajibi ne a fahimci kamar yadda ake, saboda manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi dai ko na baya tabbata sai da niyya. Rago ɗaya kana iya yankawa in shi Allah ya hore maka, ka ce nawaitu zabha urhiyati, kamar ni sai ce ana Rabi'u Muhammad wa ahli. Kun gane ko? Ana Rabi'u Muhammad wa ahli, sai ce bismillah wallahu akbar. To idan ka yanka ɗin nan, to in za ka daga wukar sai ka ce rabbana taqabbal minna. Kuma an so mai gida ya yanka da kansa in zai iya. In ba zai iya ba, to ba fa kowane mutum ake cewa yanka mun ba, don wanda ya san wannan sirrin ba. Saboda haka kuma in naka ne kamar mawadaci, wani zai yanka wa kansa, wani zai yanka wa magabatansa, wani zai yanka wa ‘ya'yansa, wani zai yanka wa matansa. Kuma kana idan ka ce wa ahali, to ka haɗa da ‘ya'yanka da matanka da duk wanda ke gidanka. Wannan shine abin da za ku yi yanka da shi. Amma wannan niyyar ita ce abin da za ku yi nawaitu zaba ulhiyati, nawaitu zaba ulhiyati, nawaitu zaba ulhiyati. To a sunan kuma shine za ka ce ana, misali kamar ni ce ana Rabi Muhammad wa ahli. To sai ka wani sunanka da ahalinka, ma'ana da mutan gidanka kulliyarsu, matanka ne, duk wanda yake tare da kai, to sai ka yanka da niyya. To in ka zo ka faɗi wannan, to ba fa dan dinka wuka za ka sai ka ce bismillah wallahu akbar, sai ka dinka wuka. Ko ana fahimta ko? In ka yanka kuma in za ka ɗaga sai ka ce rabbana taqabbal minna. To na ɗaya ke. Na biyu kuma ina sanar da, ina daɗa faɗakar da mu da ni da ku. Sadakar layya idan an yi ta, fatan nan ba siyarwa ake ba. ‘Ya'ya almajirai masu tarbiyyar ‘ya'yanku su za ku ba sadaka, saboda da ‘ya'yanku suke zama ƙarshe boka ƙarshe mala. An yada al'ada kyawawa, ɗabi'o'i kyawawa. ‘Ya'yanku duk inda suke makaranta nan za ku ba su sadaka, ko kuma malamin da kuke kyakkyawan zato na alheri da shi, shi kuke ba sadaka. Ba kowane mutum za ku ɗauki fatar ku ba shi sadaka. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne ake yi. Ana son addu'a ga wanda ka ba. Kuma wanda yake ya san yana tsaye da sallah a kowane lokaci, shi ake so ku ba. Kai wanda ma yi ba wanda bai san alheri ba, wallahi da kai da shi duk ba ku da aljanna.
Dan zurwi bai da aljanna, wanda za ka alheri bai sani bai da aljanna, wanda za a bata bai sani bai da aljanna. To kai da kai wanda bai san alheri ba baka da aljanna, shi ma bai da aljanna. Saboda ku dinga sani da za ku yi alheri, don manzon Allah yana cewa ana son addu'a ga wanda duk kai wa alheri, saboda akwai mustajaba. Muna fata Allah ya mana muwafiqa, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan walidanmu. To kuma har abada muna kira mu haɗa kai, wato wa tasimu bi hablillahi jami'an din. Wallahi in ban kula da ita abin da ya samu ƙasashen duniya zai same mu, domin an rabu da Allah, son zuciya ya zame mana shine wani abu. A wannan ƙasa tamu kowa da shugabannin da mu duk gaba ɗaya mun fi tsare ƙafa mu sai da muke so. Dokoki na Allah mun rabu da su sai na san kanmu. To wallahi da sannu za mu haɗa cikin da damu da ba za ta yi mana amfani ba. Ina kira abin da yasa muke faɗa, wa man taba taba Allahu alaihi, wanda ya tuba sai Allah ya karɓi tubansa, ba sai mun haɗa cikin haɗarin sannan mu tuba. Muna fata Allah ya mana muwafiqa. Salati 10 ga annabi. Walidanmu da walidan walidanmu da dukkan musulmi Allah ya gafarta musu. Yan uwa da muka rasa maza da mata da waɗanda muke wannan zama a wannan fili muke sallah da su, duka Allah ya gafarta musu, da wanda muka tuna da wanda muka tuna ba, da dukkan musulmi da su Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makomansu. Qul huwallahu uku. Yadda muka tare a nan Allah ya inganta imani, kuma kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana dan alfarma annabi. Allah ya biya mana dukkan kowa, Allah kai ne da yan masani da asiranmu, Allah ka biya mana dan alfarma annabi. Abin da ya damu ƙasar nan tamu Allah kai mana maganin ta, kuma duka masu yi mana wasiya da addu'a Allah ya biya bukatun. Bayan Allah da suke faranta mana kuma Allah ya faranta musu, Allah ka faranta musu irin farantawa ka dan isar manzon Allah. Alam na shara da salatul fati, ‘ya'yanmu da ‘ya'yan amana duka Allah ya musu albarka, Allah ya shirya mana su, Allah ka ladabtar mana da su, wanda duk yake da wani fanɗalale ko fanɗalale Allah ya shirya masa. Ayatul kursi da li'iraji, akwai marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, kuma dukkan waba'i Allah ya yi mana da mu da ƙasar da garin baki da Allah ka saka mu cikin wukayarka, cikin tsaronka dan isuwar manzon Allah da shugabannin namu na shugabannin ƙasa da sarakunan mu na musulunci da dukkan al'ummar annabi Allah ka saka mu cikin wukayarka. Alam tara kai fa gaba ɗaya abin duk da zai zo shashi hankalin mu ko shashi hankalin ƙasar mu ko garin mu a ɓoye ko a garin na mutum ko na aljanna su Allah kai tar mana da shi, Allah ka tafiyar mana da shi. Mummunan tanadin da ake ta yi a ƙasar nan da mutanen cikin ƙasar da mutanen waje Allah ka gaggauta isar mana da su. Alam tara kai fa gaba ɗaya. Barakoki na zumunci da na addinin musulunci Allah ya ɗinke mana, Allah ka haɗa kan al'ummar annabi, Allah halukanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka jatta zukatanmu, Allah ka tsarkake niyoyinmu, ka yarda da mu, ka yarda da aikinmu. Fatiha da salatul fati, barakoki na zumunci da na addinin musulunci Allah ya ɗinke mana, Allah ka haɗa kanmu don alfarma annabi. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، والطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير، والطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير، والطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To a nan a bayan liman Ustaz Rabiu limamin masallacin Juma'a na Yar Akwa ya idar da huɗuba kuma ya yi addu'a a domin neman zaman lafiya a dukkanin faɗin ƙasar nan baki ɗaya, sai kuma ya shiga gaisawa da jama'a wato al'umma annabi waɗanda suka halarci wannan sallar idi, a suke wa juna barka da sallah, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa, Allah ya raya mu rayuwa ta musulunci. A can kuma ina ganin wato Alhaji Ibrahim Hamid shi ma suna gaisawa tare da liman da kuma Alhaji Uba Jibrin wato DPO na Yar Akwa, shi ma ya halarci wato wannan sallar idi a masallacin idi na Yar Akwa. Sannan kuma na hangi Alhaji Kasim Aliyu, shi ma Ya zo sun gaisa tare da liman da kuma ɗimbin jama'a, dubunnan jama'a waɗanda suka halarci a wannan masallacin Idi. Gashi nan kowa yana misabiha da juna kamar yadda shari'a musulunci ta shari'anta, a taya juna murna, a yi kuma addu'a kawo zaman lafiya da kuma addu'a cikawa da imani. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa, amin summa amin. To bayan an gama wannan misabiha, a nan na hangen wato Alhaji Ibrahim Hamid yana yin sadaka ga almajirai domin tausayawa da kuma murnar wannan rana. Gashi nan ya riko ɗaya daga cikin 'ya'yansa, a baya kuma ga jama'a nan gaba ɗaya an rufo masa baya domin komawa gida. Kuma wato wani abin sha'awa, hanyar da shi Alhaji Ibrahim Hamid ya biyo ba ta nan ya koma gida ba. Kamar ya wato a nan ya aikata sunna, a sunnar manzanmu shugaban tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin a haka yakan yi ko kuma haka yake yi dukkanin lokacin da ya je masallacin Idi, wato hanyar da ya bi ba ta nan yakan dawo ba. Saboda haka aikata haka sunna ne, domin manzanmu shi ma ya yi haka kuma ya yi. Gashi nan tare da jama'arsa, kuma ya riko ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ko kuma ga ‘ya'yansa nan suna tare da shi. Wato wannan tarbiyya ce irin tarbiyyar da addinin musulunci ya nuna mana, mu dinga nuna ‘ya'yanmu halartar masallatai, aikata ayyuka na addini. A kuma hanya gashi nan ya tsaya suna gaisawa da makota da jama'ar da suke tare gabaki ɗaya. Kuma hamma na hangi ina yin wata 'yar hadiyya, wato yana yin sadaka ga jama'ar. Gashi nan kowanne ana ƙirga daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi ana miƙa mar domin a je a yi cefane da wahalolin sallah. Mutum ko da kuɗin fiɗa ko kuma wani abun makamancin daidai abin da ya samu ya ɗan samu ya yi. To Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ladan niyya, Allah ya kuma ƙara arziki, amin. Wani abin sha'awa ga rayuwar shi Alhaji Ibrahim Hamid, wato ga yadda yake zama tare da jama'a da duk suke tare da shi, shine ya baka ya gode maka, ya durƙusa cikin latafi da biyayya in ya san ka girme shi ko daidai da kwana ɗaya ne, ku gaisa ya kuma baka abin da Allah ya hore mar. A nan ya zo ya samu waɗansu dattijai kamar yadda akan hanyar ta masallacin Idi ya dinga kewayawa gida-gida inewa makota da abokan zama da abokan arziki barka da sallah. Ya zo ya samu waɗansu dattijai sun gaisa. A nan ne na ga ya ɗauko wato dunkulen kuɗi, aƙalla ƙasar kowanne ya samu saboda naira 1000 ya ba su sadaka domin su ma su toshe wata kafar da take damun su. Saboda haka ku biyo mu ku ga yadda abubuwan nan suka dinga wakana.
Za mu koma gida.
Zai tafi gida.
Kasim, Kasim, Kasim. Ya ce wai mu tafi.
Ya zai ko? Ya yi ko? Eh. Da. Allah ƙara abuwa.
Eh, amamu. Amamu. Amamu.
Lafiya.
Amamu.
Lafiya.
Amamu.
Na bullo.
Cikin kunnen nake yanzu faɗa mana.
Ayaki. Wannan ba da sha kenan.
Eh? Ai ba iya.
Kaman ɗan shekara 1000 haka nan.
Alhaji Salisu.
Allah Ibrahim, Allah Ibrahim.
Muhammadu Buhari kuma da Hajara.
Alhaji Ibrahim, to zama yawa.
To, Amin su
Allah bai mai mana. Ya har yanzu jikin
Wallahi jiya ne muna ina dawowa da Kaduna an raba shi Wallahi.
saboda Allah. A ina?
Kamar kilo 8 daga Zaria. Domin muna tahowa su kuma wanda suka bi sai sojan Kano ne suka tarbe mu. Domin sai suka tarbe mu suka bankare mana hannu duka. Suka bankare hannu suka je har wani soja zai zo ya shige yana so ya jere su. Kafin ya ɗauko revolver su sun harbe shi a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Ka gaba.
Eh?
Salamu alaikum.
Barka da isuwa.
Assalamu alaikum.
Ai ma ƙarfe nawa za mu zo? Ka ga mana abin da Shehu da koma gagara shi tafi.
Ko yanzu ne zan baku.
To.
Ko yanzu zan baku fara.
Ya gane da ita ce. Na gane. To shi kenan.
To akalla a kasara shi Alhaji Ibrahim Hamid ya shafe sama da awa 2 yana tafiya daga masallacin idin Yar Akwa zuwa gidansa, wacce idan mutum tafiya zai yi sak bata wuce tafiyar minti 10 ko minti 15 ba, in ma an sami mai sauri bata wuce tafiyar minti 5 ba. Amma shi ya yi tafiyar sama da awa 2, amma me ya tsaye da shi jama'a sun gani a baya. Ya tsaya ya yi alheri, ya yi hadaya, ya baiwa jama'a al'umma annabi sadaka domin kuma annabi. Saboda haka a halin yanzu gashi na ya ƙaraso gida, 'yan uwansa da kuma abokan arzikinsa sun tsaya su neman barka da isowa, har ma wani abin sha'awa gashi nan sun jeru za su yi hoto, wato hoto na kati domin tarihi, wanda a koda lokaci aka duba za a iya cewa ranar idin babbar sallah ta 1995 a wannan rana ne aka yi wannan hoto. Saboda haka gashi nan da 'ya'yansa da ƙannansa da kuma 'yan uwansa da abokansa da abokan arziki sun tsaya domin ɗaukan wannan hoto. Saboda haka daga nan ne ya kama hanya, inda kuma a yanzu zai shiga gida, kuma in ya shiga gida za ku ga kuma abin da zai faru, kuma wanda ba gani ba za mu gaya muku, wanda ma kuka ganin shi ma za mu ƙara jaddada muku domin ƙarin fahimtar yadda al'amuran yake tafiya.
Ba za ta yi kyau ba. Ko? Za ta yi kyau kuwa?
Duk abin da kake da tuna ado.
Da Allah ko abin da mutum.
Zai kawo ma. Allah ya ai mun yi magana, shi ya yi magana shi ranar gaskiya lokaci ya kure ne, amma bayan sallar Allah muna amfani da
Wannan yara.
Za a yanka mana. A cikin nan. Eh, kallo can, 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 can.
Dadi.
Eh. Kuma ko kallo ko kin ka bace.
A wani zuwa cikin
Kai ka zo, kai zo, ku zo nan. Ka shiga ka ɗauke su gaba ki nan. Nan, tsaya nan ba an fara da mota ne?
To, ku kalle Kalle ni.
Ki kallo yau.
Zo.
Da an ɗauka mu da Muhammadu da Zaki. Guda ne da Muhammadu. Da za a ɗauka. Hoto za a ɗauka.
To, kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya saba, ko da ma can ko da ba ranar sallah ba, shi ba mutum ne wanda ya iya zama ya ci abinci shi kaɗai ba. To ballantana kuma ranar sallah. Kamar yadda kuke gani yanzu, ya zauna da shi da 'yan uwansa, da yaran gidansa da direbobinsa da kuma jama'ar da suke kewayensa, wato makota. Sun zauna sun sa hannu ɗaya, hannu a kwano ɗaya suna cin abinci. Inda aka samu bambanci daga dukkanin irin mutanen da Allah iwa hali irin na Alhaji Ibrahim Hamid, za ka ga suna kyamar wasu jama'ar. To shi ba shi da wannan kyamar, ba don komai ba saboda ƙarfin addinin Musulunci da yake zuciyarsa, kuma ya yarda da cewar dukkanin abin da yake da shi ko kuma ya samu Allah ne ya bashi, ba kuma dan ya fi son sa ba, sai dan kawai baiwarsa ita ce ta bashi. Saboda haka gashi nan ya zauna tare da 'yan uwansa da leburorinsa da direbobinsa da makwabta da mai hali da mara hali da talaka da kowane irin mutum, sun zauna sun ci abinci, kuma shi har ma ya bar musu abincin sun ci gaba da ci. Saboda haka gashi nan kuna iya ganin sa yana wanke hannu domin ci gaba kuma da wani abu.
A karo to. Kai Salisu, kai da abokin ka ku zo ku ci abinci.
Kamar yadda addinin Musulunci ya shar'anta a ga mai hali ranar babbar sallah a layya. To a halin yanzu ga wani ƙaton bijimin sa nan an danne shi domin yankawa. Saboda haka wani abin sha'awa, shi dama Alhaji Ibrahim da ranar sallar da ba ranar sallar ba, ko da lokaci hali ya kama, da wahala a yi wata guda ba a danna sa a gidansa an yanka ba, ba don ya ci ba, ba kuma don ya bai wa 'ya'yansa ba, sai don a raba al'umma annabi, makwabta, wanda ba shi da shi shi ma ya samu. Domin a inda zamani ya kasance ba ma nama ba, masarar ma wahala take yi. To bai kamata a ce kai a gidanka ana soyawa ana dafawa ƙanshi yana tashi, maƙotanka sai dai su ji a hancinsu ba. To shi Alhaji Ibrahim sa ike siye a yanka a raba maƙota daidai digon jini ƙwaya ɗaya ba a shiga da shi gidansa. To balantana kuma ranar sallah. A halin yanzu gashi nan an danna wannan bijimin sa, a wato wanda ake kira bana bakwai, an yanka shi, a kuma za ku ga yadda za a yi da wannan san. Sannan kuma an yanka raguna ɗai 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 ɗai, a ga su nan dai ban san iyakacin yawansu ba, su ma za ku ga yadda za a yi da su. Saboda haka in tsaya in ce muku ga yadda za a yi da wannan nama, wato duk ma bata taso ba, ta yadda za ku ji kuma za ku gani.
An ce ku riƙa rufe ƙofar, kar ku riƙa barin ƙofar nan.
Ai saboda wannan masu gishirin Umar.
An yanka ta. An yanka ta ko?
Garara.
Ina na mai nufin? Kai, kai.
Ina Usman na mai Lagos?
Kai, zo ba zan samu dama in abin nan, zo nan. Wannan ya yi kaɗan fa. Eh.
Kuma shi Alhaji Ibrahim mutum ne mai son zumunta. A nan ya haɗa 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa da 'ya'yan abokai da 'ya'yan maƙota, ana ta ɗaukar su hotuna domin su bar tarihi. Tarihin da nake nufi a nan kuwa shine komai daɗewa, Allah shine san inda zai kai mutum. A wata rana zai ɗauko hoto ice da lokacin da nake da ƙuruciya muna tare da wane ko kuma muna tare da wance da wance. Saboda haka ko da a gaba bayan shekaru da yawa za ku haɗu, za ka iya cewa wannan abokina ne na ƙuruciya, ko kuma mun yi ƙuruciya da wane, ko kuma muna tare da wane, ko kuma ga wani ɗan uwana wanda muka daɗe ba mu sadu ba, ko kuma ga wani ɗan uwana lokacin da muke ƙuruciya amma gashi har yanzu muna nan tare. Saboda haka a nan ne aka yi ta haɗa 'yan uwa da abokan arziki, 'ya'yan 'yan uwa da kuma 'ya'yan abokan arziki, ana ta ɗaukar su hoto domin a bar musu tarihi.
Kanki sama. Yawwa, idaniya.
Ko za ka raina?
To daga kanki, daga kanki. Yawwa,
Da Allah saki bakin ki.
Kallon nan, ki dariya.
Idan za a ɗauke idan za a ɗauke
To, to.
To kowa ya kula.
To.
Wato shi Alhaji Ibrahim babu irin mutanen da bai haɗa ba. Akwai ina da ma'aikata maza bila adadin tsakanin kamfani da gida. Sannan kuma a gidan nasa ma ina da mata, wato masu hidimta masa, masu hidimta matansa da rage musu wasu 'yan wahalhalu. Saboda haka su ma ba a ba su a baya ba, ya ce su fito domin su haɗu da matansa da 'yan uwansa, su ma ɗauke su hoto don ya ajiye wannan don tarihi.
Yawwa. To, ku kallo nan.
To haka dai wannan al'amari ya kasance a gidan Alhaji Ibrahim Hamid. Wato a kun ga yadda yake tafiyar da rayuwarsa ta ranar sallah kawai. Idan za mu ce za mu gaya muku yadda yake tafiyar da rayuwarsa ta dukkanin kwanakin da yake yi a duniya, wato sai abun ya ba ku mamaki. Saboda haka kamar yadda na gaya muku, sannan dai wannan bijimin san an raba shi gida-gida, an yanyanka namansa gunduwa-gunduwa, wato daidai kima, an raba gida-gida, wanda kuma yake da ikon ya zo ya karɓa, ya zo ya karɓa. A nan kuma za mu dakata. A nan nake cewa a ni da abokin aiki na Salisu Idris Kiru, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi kuma Alhaji Ibrahim Hamid, Allah ya saka mar da alheri, amin summa amin.